Mami ta sake kiransa. Khalil na isa gidan Hajiya Safina ya ga motar Mami a compound ɗin, alamar tana ciki. Ya ƙarasa har ƙofar shiga falon gidan ya yi knocking. Ba ɗau lokaci ba aka buɗe ƙofar, suka yi ido huɗu da Nadiya. Juyawa ta za ta bar wajen, ya bi falon da ido, ganin babu kowa ya jawo ta da sauri ya ce, "Baby, ya dai, me yasa kike min haka ne kwanan nan?" Nadiya dai bata ce masa komai ba, ya ƙaraso cikin falon ya kulle ƙofar. Still yana riƙe da ita, ya ƙasa da murya ya ce, "Haba Nadi, na yi miki wani laifin ne? Ina mai in ma na yi to ki haƙuri, kar ki min haka." Ta ki kallonsa a taƙaice ta ce, "Please, aiki muke yi a kicin, ka ƙyale ni." Ya sake bin falon da kallo sannan ya rungume ta a hankali ya ce, "I'm sorry dear, ki yi haƙuri." Kamar jira take ta fashe masa da kuka ta ce, "Saboda ga budurwarka ta gudu shi ya sa za ka ɗaga hankalinka har ka dinga share ni ko?" Da sauri ya ce, "No Nadiya, budurwata kuma, haba. Kawai ya zama dole in ɗaga hankalina saboda iyayenta sun yarda da ni har suka bari na taho da ita Abuja ta zauna a gidanmu. Kin ga idan wani abu ya same ta ban san da yadda zan yi bayani ba. Ban san da wane idon zan kalle su ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa kika ga hankalina ya tashi. Amma alhamdulillah tana gida yanzu, ba shi kenan ba." Hawaye na bin kuncin ta ta ce, Ko farin cikin sa mana rana da aka yi ba ka yi ba. Gaba ɗaya ba ka ce mun komai a kan bikin ba. Balle mu yi wani shirye-shirye. Kana ta share ni kusan sati 2 kenan." Ya ware ido ya ce, "Ko ba wata ɗaya aka sa ba, ina ta lissafi yanzu na san saura kwana 15. Insha Allah. Kin san ni ba na son duka wannan shirye-shiryen abubuwan da ake yi na event a biki. Na gaya miki shekaru da dama, so ba wani abu da za a yi, kawai shafa fatiha za a yi sai walima a gida. Amma idan su mami za su yi wani program za su iya, ke ma in za ki yi da ƙawayenki za ku iya. Kuɗi ba matsala ba ne kawai, amma dai kar ki sa ni a ciki." Nadiya dai bata ce komai ba, ya share mata bayan idonta a hankali ya ce, "Kin san ina son ki kuma ba zan so ranki ya ɓaci saboda ni ba. Don Allah ki yi haƙuri kin ji?" Jin buɗe ƙofar kicin ya sa ya sake ta da sauri ya koma baya ya ware ido ya ce, "Ina su mami?" Bata kai ga bashi amsa ba ya jiyo muryarsu. Ya kashe mata ido ya ce, "Bari in ƙarasa ciki baby." Daga haka ya nufi ƙofar falon. Nadiya ta bi shi da kallo yana shiga falon da sallama, mami ta dinga kallon shi. Ya zauna ya gaida Hajiya Safina da ladabi, ta amsa da fara'a tana tambayar shi a hanya, ya ce alhamdulillah. Ya ɗan kalli mami da ke kallon sa har sannan ya ce, "Ina yini mami?" Miƙewa Hajiya Safina ta yi ta fita daga falon ta ba su waje. Mami na masa wani kallo ta ce, "Ban ga komai a hannunka bawan Allah." A hankali ya ce, "Kamar me fa mami?" Ta jefa masa wani kallo ta ce, "Kar ka raina min hankali. Ina takardu da mukullan da ka kwashe?" Khalil ya shiru bai ce komai ba. Mami ta ce, "Na lura ba ka son kwanciyar hankali na Khalil. Duk wani abin da zai ɗaga min hankali ba ka gudun sa a rayuwarka. Banda haka, me ka rasa a rayuwar nan? Rasa motar hawa ka yi ko rasa gidan zama ka yi? Nawa ne salary ɗin naka duka? Sannan nawa kake samu a wata? Ka gaya min ko bambancin da wani tazara ko kuma rashin godiya Allah ne yake damunka." Kallonta kawai Khalil yake, ya kasa ce mata komai. A fusace mami ta ce, Maimakon ka tsaya ka yi tsare-tsaren bikinka cikin tsari sai ka buge da ɗauko mana magana. Wannan daidai ne kenan? Da za ka amshi abubuwanka Khalil, in ba dai kana da wani ƙuduri na daban a zuciya wanda mu ba mu sani ba. Hakan ya ma kenan? A kan bikinka za ka yi concentrating ko kuma a kan takardunka?
Ya ƙasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri mami, ni ban yi haka don ranki ya ɓaci ba, ki yi haƙuri." Mami ta ce, "A'a, ka yi ne da raina ya ɓaci don sarai ka san komai zai dawo, ka san kome zai dawo. Ba ka rasa komai ba, a kan me za ka damu da takardu da mukullin gida? Yanzu maganar da ka jawo min daidai ne?" Shi dai shiru bai ce komai ba. Ta ce, "To duk inda ka kai su ka je ka kawo min su ina jira, duk da ba shiri kuke da shi ba, amma kuma yana shirin aika maka miliyan 6 da za a haɗa maka lefe, shi ne ka je ka aikata wannan shirmen. Sannan da ka kwantar da hankalinka na san dole zai baka makullin gidanka idan an yi auren, tunda nan ɗin dai amaryar za ta tare. Amma ban san me manufarka na yin abin da ka yi ba." Khalil ya ɗaga kai ya kalle ta, mami ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya ban ji daɗi ba." A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri mami." Mami ce ta yi shiru can ta ce, "Sannan ita Maryam a kan wane dalili take kiranka kwana da kwanaki ba ka ɗaga kiranta ba?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "No, ban ga kiranta ba, maybe ban lura ba, amma zan kira ta." Mami ta ce, "Ita kuma yarinyar can wato gidansu ta koma ko?" Khalil ya sauke ido ya ce, "Eh." Mami ta ce, "Ikon Allah, to Allah ya kyauta. Dama can ba wai ta saki jiki ba ne a wajen nawa. Gwara ta koma gaban iyayen nata su ƙara sa mata ido, don har ga Allah hankalina bai kwanta ta zauna a wajenmu ba. Kada ta je ta ci gaba da abubuwan da take yi a makaranta, mu muna nan gida ba mu sani ba. Na yi murna da ta koma gida." Shi dai Khalil bai ce mata komai ba. Mami ta ce, "Don yarinyar na buƙatar sa ido sosai. A shekarunta in za ta iya aikata abin da ta aikata a social media, to koma me za ta iya yi. Dubi dai yadda babu tsoro ta bi dare kamar ta kama hanyar Kano. Abin nan ya yi mugun ɗaure min kai." Still Khalil dai bai ce komai ba. Mami ta ce, "To ya kuka yi da iyayen nata da ka je can ɗin?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba komai. Abin da ya mai mahimmanci shi ne gida ta koma, ko dai ba mu iya mun riƙe musu ita ba." Mami ta ce, "A'a, ba ka musu bayanin yadda muka neme ta muka rasa ba ne? Ai ba wanda ya ƙi riƙe ta, ƙin zama ta yi." Ya ce, "Ai ba buƙatar na yi bayani haka. Kin ga sanda take gidan Anty Maryam ai ba ta taɓa attempting ɗin barin gidan ba. Sai dai ta zauna ta yi ta kuka bayan tafiyar Anty Maryam." Mami da ke ta kallon sa ya ce, ta ce, "To me kake nufi yanzu?" Ya ce, "A'a, ba komai." Nadiya ce ta shigo falon da sallama ta ajiye masa tire mai ɗauke da ruwa da lemo a kai. Tana kallon Mami ta ce, "Sannu mami." Mami ta ce, "Sannu Nadiya, kun gama girkin?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, da saura." Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa. Khalil ya ɗau ruwan roba ya buɗe ya sha. Mami ta ce, "Tashi za ka yi ka tafi ka ɗauko min takardun yanzun nan." Ya ce, "To, amma ki bari sai gobe mami, saboda magariba ta yi yanzu." Mami ta ce, "Me isa ba yau ba?" Ya ce, "Baya nan kusa, sai na je na ɗauko." Mami ta ce, "To Allah ya kai mu. Da baka aikata wannan abun ba ko ni zan sami abban naku in ce ya ba da muƙullin gidan za a je kai kaya. Ina da tabbacin ba zai hana ba. Amma ka zo ka ɓata sha'anin." Khalil da ya shiru yana kallon ta don yanzu gaba ɗaya hankalinsa ya yi can gida, bai son gari ya fara duhu bai koma ba. Mami ta ce, "Ka ɗan samo min fruit masu kyau idan na koma gida za a min fruit salad." Ya ce, "Babu a gida ne?" Ta ce, "No, ina son sababbi." Ya ce, "Okay." Daga haka ya miƙe ya ce, "Amma ba mota a wajena." Ta ce, "Ka amshi muƙulli wajen direban, yana nan waje. Zan kira shi ya baka." Miƙewa Khalil ya nufi ƙofa ya fita. Nadiya na zaune a falo ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Zan je in dawo yanzu." Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Za mu iya tafiya tare?" Ya ce, "Eh." Ta miƙe ta ce, "Bari in gaya ma momi." Daga haka ta tafi ɗakin momi. Shi kuma ya fita ya samu sojan da ke tsaye a compound kusa da motar mami.
Yana isa ya miƙa masa hannu babu yabo babu fallasa ya ce, "Ba ni mukulli." Soja ya miƙa masa don mami ta riga da ta kira shi kafin Khalil ya fito. Banda haka ba zai bashi ba. In akwai wanda Khalil ya tsana a rayuwarsa bai wuce soja ba. Ji yake kamar ya maƙure su. Ya tsani ya gansu. Gashi sun fi 10 a gidansu. Fuska ɗaure ya buɗe motar ya shiga. Yana ta zaune direba sai da Nadiya ta fito. Ta yi kyau sosai, kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ta ƙaraso ta buɗe gaban motar ta shiga. Sannan mai gadi ya buɗe masu gate ɗin suka bar gidan. Khalil ya kalle ta ya ce, "A ina kika fi so mu samu gida?" Ta ce, "Amma wannan gudun na me kake yi haka?" Ya ce, "Abokina na jira na kafin magariba. Kin ga magaribar ya kusa shi yasa nake sauri." Ta ce, "To amma ka rage gudu." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Duk inda ka ga ya dace nan za mu zauna ai ko?" Ya murmushi ya gyaɗa mata kai kawai. Bayan ya siya mami fruit, Nadiya ta ce, "Please ina so zan ɗan yi shopping amma ba mai yawa ba." Ya ce, "Ki bari gobe. Nadiya, kin ga sauri nake yanzu." Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To Allah ya kai mu." Bai fasa gudun da ta ce ya daina ba har suka iso gida. Bayan ya yi fakin ta buɗe motar ta sauka, ya ɗan zaro ido don shaf ya mance bai mata tayin ice cream ko pizza ba tunda tana so sosai, kuma ba su taɓa fita suka dawo bai siya mata komai ba sai yau. Ya kasa da murya ya ce, "Nadiya." Juyawa ta yi ta kalle shi a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri na mance ban ba ki komai ba." Da sauri ta ce, "No, ba komai. Ai sauri kake shi yasa. Gobe idan mun fita sai mu siya insha Allah." Ya mata murmushi ya ce, "Thank you." A mota ya bar firij ɗin mami ya sauka ya ba direba makullin sannan ya bi bayan ta suka shiga gidan. Yana tsaye falon mom ɗin Nadiya ya sanar ma mami firij ɗin suna mota. Mami ta ce, "Ba za ka tsaya ka ci abinci ba? Saurin me haka kake?" Da sauri ya ce, "A'a mami, ni a ƙoshe nake." Ta ce, "To wai saurin me kake haka?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "A'a ni ba sauri nake ba, kawai ba na son a kira magariba ina nan ne." Mami ta ce, "To gidan naka ka buɗe ka shiga?" Sai da ya ji gabansa ya faɗi lokaci ɗaya girgiza mata kai ya ce, "A'a ina gidan abokina ne fa." Mami ta ce, "Gobe ƙarfe nawa za ka kawo takardun?" Ya ce, "Da safe." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Daga haka ya yi mata sallama ta ce, "Ka jira mu fita tare mana sai mu ajiye ka inda za ka. Ni ma yanzu zan tafi gida." Ya ƙarfin halin cewa, "No, ki bari mami. Bolt na jira na a waje tun ɗazu." A hankali mami ta ce, "To Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Daga haka ya fita daga falon ta bi shi da kallo. Ko sallama bai yi ma Nadiya ba balle mom ɗinta ya bar gidan. Ana idar da magariba Khalil ya isa gidansa don sai da ya tsaya a wajen cin abinci ya siyo abinci da drinks bottle water guda uku. Gidaje uku da suke maƙwabtaka da nashi daga nan ya ga sojoji huɗu a tsaye ƙofar gidan. Nan ya fara tunanin gidan waye wannan kuma har da sojoji masu gadinsa. Ya tsani ya ga sojoji ba gidan sun cika mai layi a bakin gate. Ya ciro makullin gidansu na aljihu ya buɗe ya shiga ciki. Yana buɗe ƙofar main falo ne ta miƙe tsaye da sauri ya kulle ƙofar ya ƙarasa ciki yana kallon ta. Don kana ganin ta za ka san ta ci kuka ba kaɗan ba. Ta ƙi yarda sa da ido ta zauna saman kafet ta ɗauke kai ta wani haɗe rai. Ajiye leda hannunsa ya wuce sama ta bi shi da harara har bayan minti 10 ba ta ga ya sauko ba. Tana duba ciki ta ga jollof rice ce da fried rice a takeaway daban-daban sai kaza. Jollof rice ɗin ta ɗauka ta fara ci har kuma ta gama cin abincin bai sauko ba.
Ta mayar da empty takeaway ɗin sannan ta matsar da ledar da kusa da ita. Sai gashi ya sako sanye da jallabiya. Bai taɓa ganinsa da jallabiya ba sai yau. Ya ƙaraso cikin falon ya buɗe ledar ganin empty takeaway. Ya ɗaga kai ya kalle ta kamar na sakan 20. Sai kuma ya ce, Ke fa hana mutane abincin kike a gidanku. Nan ba a hana ki ba, an siyo ba ki jira a baki ba, kin ɗauka. Waye yake haka? Sai sannan ta kalle shi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, to me mutum ya yi kafin aka hana shi abincin a gidan namu? Ba abin da ya kawai ya ce ba abin da ya kawai baƙin hali ya sa aka hana shi. Ta masa wani kallo ta ce a'a ya dai tuna abin ta ce a'a ya dai tuna abin da ya yi. Kallon ta ya dinga yi, ta turo baki ta miƙe ta ɗau gorar ruwan da ta rage ta koma can jikin wani kujera ta zauna. Sai kuma ya yi murmushi ya buɗe fried rice ɗin da ta bar masa ya fara ci, lokaci-lokaci yake ɗaga kai sai su haɗa ido don kallonsa take. Da sauri kuma take ɗauke idonta. Sun yi hakan kusan sau uku, a na huɗun ne ta miƙe da sauri ya ce, ina za ki? Bata bari sun haɗa ido ba ya ga ta wuce sama ya bi ta da kallo.